Sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya hada mu da annabinsa a cikin Jannatul Firdaus al'ala. Ina tsammani hawa yau muna cikin karatu game da bidi'o'i da ake yin a cikin makoki, wanda muka yi mun ka gama shine wasu bidi'o'i da ake yi bayan an yi biso. Su wanda mun ka karanta shine bidi'a ta 30, inda malam ya zo muna ya ce akwai wasu in an zo za a ba da labarin rasuwa, sai a ce a karanta Fatiha kan rayin wani, saboda mai shin da za a ba shi labari ya gane, a'a, in haka wani ya je lahira. To an mai da wanga abu shine hanyar da ake bi da shi ana ba da labarin yani mutuwa, ya zama bidi'a. Ina tsammani inda mun ka saya da karatunmu kenan. Yau za mu soma kuma da wasu bidi'o'in da malam ya ba mu labarinsu a wurin yi ma gawa wanka. Malam ya kawo mana wasu bidi'o'i da ke kan faruwa wurin, ya ce ghaslul mayyit, bidi'o'i a wurin yi ma gawa wanka. Me malam ya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم.
قال محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله: 32.
نعم. نعم.
وضع غسل الميت.
نعم.
32.
نعم.
وضع رغيف وكوز ماء في موضع الذي غسل فيه الميت 3 ليالي بعد موته.
نعم. نعم. Akwai wasu da a cikin bidiyoyi da su ma suke aikatawa wurin wankan gawa, wadu'u raghifin wa kuzi ma, an aje wani rabin bread da kuma ruwa a cikin tulu, a ajiye shi inda aka yi ma gawa wanka, sai su bar wannan ruwa wurin da wannan rabin bread daga wurin har dare guda 3 bayan mutuwan mai shi. A bar wani ruwa wurin da wani guntun bread wurin har dare 3, sa'an nan a zo a doki a share breadin a wuce da shi. Malam yake wangan ga bidi'a ne, bai da asali a cikin addini Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So da yawa mai ke kawo irin haka shine wani aqidan da wasu ke tare da shi kan cewa bayan mutum ya rasu, ran mai shi bai wucewa, yana saura wurin inda aka karɓi rain nan. Wai rain nan na saura wurin, wasu wai kwana 3, wasu wai 7, wasu wai har kwana 40 ran mai shi zai saura wurin. To ya kamaci kuma rain nan da ya saura, kamar suke gani, ya zo ya nemi ruwa ya sha. Shi rain nan, kamar da su suke tunani, tun da bai wuce ba tukun, suka ce wai yana wurin, tanka ya zo ya nemi ruwa ya sha, ya nemi wani abinci. Shi yasa shi a aje wani bread wurin da wani ruwa inda an kai mai wankan har wani dare 3, wani 7, tukunnan a zo a cire waɗannan abubuwa daga wannan wuri. Wannan duka malam ya ce bidi'a ne, bai da asali. Na'am.
33.
Malam ya ce bidi'a da ake aikatawa na 33.
إيقاد السراج أو القناديل في الموضع الذي غسل فيه الميت 3 ليال.
To, wani bidi'a kuma ke ga iqadu siraj, wai wani lokaci inda an ka wanke gawan, ɗakin da aka wanke gawa ciki, sai a kunna, ba kowa cikin wa, an wanke gawa an ji an bisa, amma ɗakin nan sai a kunna fitila a ajiye shi wurin nan har dare guda 3. Awil qindil, ko kuwa a kunna busu-busu, shi ake kira qindil. Kun san busu-busu ai? Ya sunan shi? Mutuka kenan. Baba ya kira abin fafa mutuka. Wanda bobo kenan, wanda ake yin shi haka sa igiya shana zuba mai, to qindil kenan.
To, wani kuma bola bola. She a kunna shi, a bar shi cikin wannan ɗakin inda aka yi ma gawa wanka, ba kowa ciki fa. Amma wai wurin nan ne gawan ya kwanta aka yi mai wanka, sai a saura kwana 3 ana kunna fitila a cikin wannan ɗakin nan. Tun kowane rana da rana ya faɗi duka, rana ya son shi duhu zai shiga, sai a yi haka nan har kwana 3. Malam ya ce mi?
من غروب الشمس إلى طلوعها.
Wai tun lokacin da rana zai faɗi har zuwa garin Allah ya waye, kamin rana ya tashi.
وعند بعضهم سبع ليال.
Wai wasu ma na kunna fitila cikin wannan wurin nan har ya sunan shi dare 7.
وبعضهم يزيد على ذلك.
Wasu ma suna yi ma fiye da haka nan.
ويفعلون مثله في موضع الذي مات فيه.
Wai sun yi haka kuma a yi ta kunna fitila da inda mai shi ya mutuwa, a yi ta kunna fitila wurin. Inda aka yi mai wanka, a yi ta kunna fitila wurin har kwana 3 ko kwana 7 ko wasu ma wai 40 da menene, duka bai da asali, bidi'o'i ne. Na.
34. ذكر
Bidi'a na 44.
ذكر الغاسل ذكرا من الأذكار عند كل عضو يغسله.
To, wai mutum ya zo zai yi ma gawa wanka, sai a ce mishi wai akwai wani zikirin da kowane gaban gawan za ka yi ma wanka, sai ka karanta wannan. In za ka wanke hannun shi, ka karanta zikiri kaza. Za ka wanke bakin shi, ka karanta zikiri kaza. Za ka yi wa hancin shi, ka karanta zikiri kaza. Za ka yi kan shi, ka karanta zikiri kaza. Waɗanga zikirin da ake ce wai kowane gaban shi za ka wanke duka akwai zikiri, bidi'a ne, bai da asali, ba gaskiya ba ne. Na.
35.
Malam ya ce bidi'a na 35.
الجهر بالذكر عند غسل الجنازة وتشييعها.
To, wasu ba su kirkiro wani zikiri na wani bangare-bangare ba, amma su bidi'ansu ne mai kowane irin zikirin da mutum za ka iya duka, lokacin da ake yi ma gawa wanka shi ana bayyanarwa, ana ma gawa wanka, la ilaha illallah, la ilaha illallah, wana ma gawa wanka kenan. Ko ana ma gawa wanka, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, ana bayyana wani zikiri wai domin ana yi ma gawa wanka, bai da asali, bidi'a ne a cikin musulunci. Na. Wa tashyi'iha, haka nan ne a yi ta bayyana da wani zikiri lokacin da ake rakiyan gawa zuwa makabarta. Lokacin da ake rakiyan gawa zuwa makabarta, sahaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba su san shi ba, ba a taba yin shi ba. Ba wani wurin da manzo Allah ya ce wai in kuna rakiyan gawa za ku makabarta, ku yi ta daga muryan ku kuna wani zikiri, ba shi nan, bai da asali, bidi'a ne. Shi yasa a doki gawa an sa cikin mota, shi kenan a yi ta kuwawa ana ambaton Allah. Wani lokaci ma mutane suka suna tafiya, sai wani ce wai zikiri, wai zikiri, ina ka fito da wanga abu? Bai da aya, bai da hadisi, sahabai ba su yi ba, maluma da suka san addini ba wanda ya yi wannan abin. Wannan nan bidi'a ne, bai da asali. Na.
36.
Malam ya ce bidi'a na 36.
سدل شعر الميتة من بين ثدييها. To. انظر حديث أم عطية في المسألة 28.
Akwai wasu bidi'ansu shine me? In dai gawan nan mace ce,
Na'am.
Allah ya sa tana da dogon gashi, an yi mata wanka an kare, sai a shefe gashin nan, a ja gashin, amma sai su ja shi ya zo gaba, a bari gashin nan ya zo ya kwanta tsakiyan kirjinta. A ja gashin nan dogo, a bari ya kwanta tsakiyan kirjinta. Wangan ga bidi'a ne. Abinda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka karanta lokacin da muke cikin Ahkamul Jana'iz, ya nuna a kama, ya sunan shi, gashin, ya sunan shi, mace, a dunkule shi wuri uku. A dunkule shi wuri uku. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce wai ya sunan shi, a shefe shi, a ja shi, a dibe kan kirjinta ba. Amma wasu haka suke yin wannan nan kuma bidi'a ne. Na'am.
قال محمد ناصر الدين الألباني: الكفن والخروج بالجنازة.
Bayan haka sai malam ya zo mana da wani babi kuma a cikin na bidi'o'in, shine bidi'o'i da ke tare da batun likafani wal khuruj bil janaza, da yanda ake fita da gawan. Wasu na da bidi'o'i da suke yin wurin.
Kan likafani suna da bidiyoyinsu, yaya ake fita da gawa suna da bidiyoyinsu. Me malam ya ce?
37.
Ya ce bidi'a ta 37.
نقل الميت إلى أماكن بعيدة لدفنه عند قبور الصالحين.
Na'am.
كأهل البيت ونحوهم.
To, wasu suna dokan gawa ila amakina ba'ida lidafnihi, an doki gawa a tai da shi wuri mai nisa, za a je a bisa. Me yasa ne ake zuwa da shi nisa? Ba domin wai a'a ba kabari kusa she nisa ba. Inda ba wani kabari kusa she nisa, wannan lokacin ba laifi. Amma su suna dokan gawan daga gari zuwa gari, a te wani wuri nisa. Me yasa? Inda kuburi salihin, wai daga wannan wurin nan ne akwai kabarin waɗansu mutanen kirki. Shi sa ana son mai shin kuma, ko da yake bai rasu wurin ba, amma za a doki gawan shi a kai wurin. Ya kamaci a bisa shi kusa da, ya sunan shi, sarki wani, ko a bisa shi kusa da malam wani, mutumin kirki ne. Shi sa in ya te wurin, shi kuma ya shiga cikin, ya sunan shi, albarkacin shi. A doki mutum ba wurin ya rasu ba, a te da shi wuri nisa, wai domin akwai kabarin wani mutumin kirki da wurin. Ka ahlil bait, kamar mutanen gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a ce a'a, daga nan ne aka bisa wani jikan manzan Allah, sai sa ku doki gawanku kuma a kai wurin. Daga nan ne aka bisa, ya sunan shi, wani tabakunnin manzan Allah, ku doki gawanku ku kai wurin. Wanga abu bai da asali cikin addini, bidi'a ne. Kuma ya kamaci mu sani, akwai waɗanda sun rasu cikin garin Madina, garin Madina kuma wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wurin aka bisa shi, ko ba haka ba? To, wasu sun rasu garin Madina kuma sun shiga wuta. Madina suka rasu, kuma wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka bisa manzan Allah, kuma sun shiga wuta. Daga Madina ne Allah ya sauko da aya: "Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum." Allah na batun munafikai, Allah na gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in kana son nemi musu gafara. Wannan ma Annabi na musu addu'a ma kenan. Kana son nemi musu gafara, ko ma kaka nemi musu gafara, Allah ya ce ko ka nemi musu gafara so 70, ni Allah ban yafe musu, sun shiga wuta. Sun mutu kuma Madina aka bisa su, kuma Madina aka bisa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kasancewa an bisa manzo Allah Madina bai fishe su ba. In ka yi alherinka, ka yi alherinka, ka bi Allah, ka yi imaninka. Amma ba ka bi Allah ba, ba ka yi aikin kirki ba, she kana samani a bisa ka kusa da wani ya fishe ka, kana karya, bai yi wannan, bai fishe ka. Yi imaninka, ka yi aikin kirkinka, wallahi ko ka mutu inda ba kowane mutum, aka bar ka kasa ka rube, wallahi ka samu aljanna. Mu fahimci wannan da kyau. Ka yi imaninka da kyau, ka yi aikin kirki, ko ka rasu inda ba mutum, ka saura wurin ba bisa ka ba sam, ka samu aljanna. Amma ba ka yi imani mai kyau ba, ba ka yi aikin kirki ba, she kana tsammanin an doke ka an kai ka wani gari, an je an bisa ka kusa da wani liman, an je an bisa ka kusa da wani wane ne, ba ka tsira da wannan. Shi sa a doki gawa daga gari zuwa gari ba domin an rasa wurin biso ba, wai domin wurin nan akwai wani mutumin kirki, ana so a je a bisa shi wurin, bidi'a ne. Na'am.
38.
Malam ya ce bidi'a na 38.
قول بعضهم.
Na'am.
إن الموتى يتفاخرون في قبور بالأكفان وحسنها، ويعللون ذلك بأن من كان من الموتى في كفنه دناءة يعايرونه بذلك.
To, sai wurin. Wani bidi'a kuma ke ga, qawlu ba'dihim, wai akwai wasu da suke cewa wai innal mauta yatafakharuna fi quburihim bil akfani wa husniha. Wai mamata a cikin kaburrukan sunan suna fariya da irin likafani da suka zo da shi, da kyawun likafaninsu. Wai da aka bisa sun nan, su mamatan suna fariya da irin likafani da suka zo da shi, da kyawun likafaninsu.
Shi yasa suna cewa wai tunda ana fariya da likafani wurin, kowa na nuna kyawun likafanin shi, wai shi yasa in wani ya mutu, sai shi nan likafanin shi nan ba expensive ba ne, ba wani mai tsada ba, ba mai kyau ba, yu'ayirunahu bidhalik, wai mamatan nan an yi ta yi mai siye da wannan. Ke ka zo da likafanin ka banza banza, ni na zo da, ya sunan shi, likafani mai tsada. Wai saboda wannan wasu she mai she je na neman wani likafanin da ba taɓa gan irin shi ba. To wanga magana duka bai da asali, ba gaskiya ba ne. Na'am.
39.
Bid'a ta 39.
كتابة اسم الميت وأنه يشهد شهادتين.
Na'am.
وأسماء أهل البيت عليهم السلام.
Na'am.
بتربة الحسين عليه السلام.
Na'am.
إن وجدت.
Na'am.
وإلقاء ذلك في الكفن.
To, akwai wasu da in mutum ya rasu, sai a doki wanga kuwa akida ne na yan Shi'a, akida ne na yan Shi'a, cewa in an samu kasan Karbala, in an samu kasan Karbala inda aka kashe Sayyidina Hussein rahimahullahu ta'ala, wai in an samu kasan Karbala, she a doki wannan kasan nan a zana da shi sunan mamaci, kamar mamacin ga shine wani dan wani, kuma ya shaida cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. In an yi haka, she a doki wannan abin da aka zana nan a sa cikin likafanin. Yanzu ana son mala'ikun su gane kamar shi na musulmi ne, ya yarda da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. She a doki wannan takardan a sa cikin likafanin, a je a bisa shi da shi. Isa mala'iku na so su zo su tambaye shi wani man rabbuka ma ne, an tun gaya muku. Shi ba batu wani man rabbuka ba ne, an tun gaya muku kamar shi nan ya san la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, shi ba ku gan takardan shi ba, shi sa shi kenan a bar shi. To wanga akida ne na yan Shi'a, bai da asali, bidi'a ne da gatanan gatanan. Na'am.
40.
Na'am.
كتابة الدعاء على الكفن.
Na'am. Bidi'a na 40, kitabatu du'a'in alal kafan, rubuta wani addu'a kan likafani, ko likafanin nan da an ka yi shi she aka print kai, ko an ba print kai ba, shi wani ya zo ya zana wani addu'a, Allahumma qihi azabal qabr wa qihi min fitnatil, yani, masihid dajjal. Kaza zana a zo a sa cikin, ana gaya ma Allah an yi mishi addu'a kenan, in aka tai wurin kada Allah ya taba shi cikin wani azaban kabari. Wanga bai da amfani don bidi'a ne, bai da asali. Akan haka kuma mun kuma kara irin rufe mamaci, akwai wani ma ba likafanin ba, saboda zanin da za a kuma doki watakila a rufe da shi mamacin gabanin a kai wurin biso, shi ka ga an je an doko wani zanin da an zana wasu addu'o'i kai, wasu ayoyi, Ayatul Kursi, wai ai menene, bai da asali. Ba dokan abin da ke zama ayoyi na Alkur'ani ana shiga da shi cikin kabari. Shi yasa sai gan wadansu mai shi ya ta haji, ya ta haji, shi gan yana kokari, wai menene, wai na neman zanin da ake, ya sunan shi, ake dibiya kan gawan nan. In ya je gan wani sajjada babba an zana Ayatul Kursi da menene menene kai, she ya sawo. Wai to in ya mutu bayan sa shi likafani, a doki wanga zani na Ayatul Kursi ko na Suratul Fatiha a rufe shi. Waɗannan zannin da aka zana ayoyin Alkur'ani kai ba su shiga makabira. Ayoyin Alkur'ani ba na makabira ba ne. Shi sa a saura ana rufe, ya sunan shi, mamaci da wani ayan Ayatul Kursi ko wani Fatiha ne ko menene ne, bid'a ne. Shi ma bai dace ba, ya kamace a bar shi. Na'am, a ci gaba.
41.
Na'am.
تزيين الجنازة.
To, bid'a ta 41, tazyinu aljanaza, kawata gawa.
Kawata gawa. Mutum ya rasu, bayan an yi, ya sunan shi, an yi ma mai shi wanka, an sa mai, ya sunan shi, likafani. Yanzu ake neman wadansu abubuwa kuma za a didibiya kan likafanin, a yi haka, a yi haka, a yi haka, a yi haka duka, wai ana neman a gyara abin. Har yanzu abin ya zo zama kamar ma ba batun gawa ke ma, kamar za a je a yi wani gawa contest, a gan gawan wane ne, ya sunan shi, aka decorating shi. To sa ma gawa decoration bidi'a ne, bai da asali a cikin addini. Na'am.
In je gaba.
Na'am.
42.
Na'am.
حمل الأعلام أمام الجنازة.
To, bidi'a ta 42, wanga kuma bidi'a nan da ke faruwa inda akwai yan gang gang da inda akwai cikin wani yaki yaki. She ka gan ana rike da flag flag gaban gawa. Za a je a yi biso, gangin da gawan ya fita ciki, she a yi line da flagin wannan grupin nan, she gawa na baya ana, ya sunan shi, ana tafiya da shi. Haka nan ne inda akwai wani tashi hankali, yaki yaki, wani ya mutu ciki, za a je a yi biso, she ana rike da flagin grupin da mai shin ke ciki, za a je a yi biso. Bidi'a ne, bai da asali a cikin musulunci. Na'am.
43.
Bidi'a ta 43.
وضع العمامة على خشبة.
To, wan kuma bidi'a ne da za ka same sa wasu kasake. Waɗannan kasaken kuwa sufanci ya yi ƙarfi ciki. Ka samu irin wan so da yawa Syria, Lebanon, Turkey, ka samu irin waɗanda abubuwa da yawa wurin. Shi ne mai bayan an yi ma gawa sutura, an sa shi cikin likafani, she a yi babban rawani, rawani o, a kuma dibiya kan, ya sunan shi, stretcher da aka doki gawa kai nan, a yi babban rawani a dibiya kai, ya so ku gane kamar wanda ya mutu nan malami ne. She a yi babban rawani, wani ma tarbush wanda bisan shi jan nan, to shi za a yi kato a dibiya kai. Sun yi haka nan har su tai da shi wurin biso, in an bisa mai shi an kare, an bisa bisan kabarin, sha doko katon rawani a dibiya bisa. In ka shigo kabarin ka gane kaman ba shi mutumin da ya mutu nan ba easy ba ne, babban malami ne. Shi sa an yi babban rawani an dibiya kan, ya sunan shi, kan ma kabarin shi. Wangan ga bidi'a ne, bai da asali cikin addini. Na'am.
Ya ce, ويلحق به طربوش وإكليل عروس. كل ما يدل على شخصية الميت.
To, yulhaqu bihi tarbush. Wai ba rawani kawai ba. Haka nan ne wanda ke dokan tarbush, kun san dai tarbush dai, shi wannan jan hullan da yake da wani igiya dogo bayan shi nan. Wasu haka suke yi. Sha doki wannan a dibiya kai, ku gane kamar wannan mutumin nan ba common ba ne. Wa iklilul arus, akwai wadansu ana dokan, ya sunan shi, wani flower. Wannan flower ne in aka yi aure cikin kasashen Larabawa da su Indiyawa, ana yin shi flower ne aka sha doki a sa wuyan masu auren nan. To in mutum ya mutu kuma suna su yi wannan a doki a dibiya shi kan kabarin. An nana yi wannan daga nan wurin kabarin su, in suka bisa suka kare, sai su je su wani flower haka su dibiya shi kai. Wai a nuna kamar mutumin nan ba easy ba ne. Wangan ga duka bai da asali cikin addini. Na'am.
44.
Bidi'a ta 44.
حمل الأكاليل والآس.
Na'am.
والزهور وصورة الميت أمام الجنازة.
To, akwai wasu kuma ga gawa, she a je a doko irin wannan flower nan. Akwai wani flower kuma fari ne haka. So da yawa kasashen Larabawa suna yi su, ya sunan shi, da Turawa suna yi su, suna kira shi candleberry. Shine, ya sunan shi, al'as. Ana yin shi ne kokoloko farare, farare, farare ne haka. Flowers da kanshi ne.
She a yi shi haka da sauran, ya sunan shi, flowers. Wani lokaci she su yi ma har da picture mamacin nan. She ana rike da shi, she gawa na bi, she ana rike da shi har a tai makabarta. In an bisa mai shi an kare, she su doki wannan duka su dibe kan kabarin nan. Wangan ga ba na musulunci ba ne sam, bai da asali a cikin musulunci, bidi'a ne. Na'am.
45.
Bidi'a ta 45.
ذبح الخرفان عند خروج الجنازة.
Na'am.
تحت عتبة الباب.
To, wasu wai in mutum ya mutu, ya kamaci a yi wani abu ya so mutuwan nan ya saya wurin, kada ya kuma zo ya kama wani kuma cikin gidan. An yi mutuwa cikin gidan nan, ya kamaci mutuwan nan ya saya wurin, ba su son ba da jimawa ba mutuwa ya kuma komo gidan. Shi sa ya suke yi? In an yi rasuwa, ana fidda gawan, da ake fidda shi bakin kofa gaba daya, she su yanka rago tahta atabatil bab, a wurin framin bakin kofan nan, inda ake fidda gawan gaba daya, ana fidda gawan she su yanka rago wurin nan. Wai in sun yi wannan nan, tankan mutuwan nan da ya shigo nan, yanzu ana fidda shi kenan, kuma an yanka shi, bai kuma komowa ya zo kama wani kuma cikin gidan nan, an dade bai komo gidan ba. Wangan ga ba musulunci ba ne, bai da asali cikin musulunci. Malam ya ce min?
واعتقاد بعضهم.
Na'am.
أنه إذا لم يفعل ذلك.
Na'am.
مات ثلاثة من أهل الميت.
To, wai waɗansu na yin wannan ne kan wani akida cewa in ba yi haka nan ba, wani kuma ya mutu, wani kuma, har an kai mutane uku tukun ya saya. Wai mutuwa ya zo gida, she ba yi wannan ba, to bayan shi wani kuma ya mutu, wani kuma ya mutu, har a samu uku tukun mutuwa yanzu da ya isa. Shi sa in kuna son ku stop shi no, she ku yi wannan. Wanga duka karya ne, bai da asali cikin musulunci, ba musulunci ba ne. Allah ya sa mun gane.
آمين.
Na'am.
46.
Bid'a na 46.
حمل الخبز والخرفان أمام الجنازة.
To.
وذبحها بعد الدفن وتفريقها مع الخبز.
To, wasu lokacin da za ta yi da gawa, she a kuma doki biredin da an gaggasa da yawa, in kan lori ne a sa cikin wannan lorin nan. Wal khirfan, a doki, ya sunan shi, raguna a kara ciki. Ana tafiya da gawa, ana tafiya da wanga abinci, ga raguna, ga ya sunan shi, ga bread. Wa dhabhuha ba'da dafn, da an yi biso an kare, she a yanka waɗannan ragunan nan, a yi fida gaba daya. Wa tafriquha ma al khubz, she a raba naman nan tare da wannan breadin nan. Kuma suna yin wannan dukan nan, wai ya zama sadaka ya ba mamacin, yanzu gano ya shiga wurin, shi sa da aka bisa shi no, shi aka yi sadaka. Shi sa mala'ikun nan ma ko da sun yi fushi ne suka zo, sun ga kamar da aka bisa shi ai mai sadaka, shi su yi hankuri, abin da za su tambaye shi duka ya yi sauki. Karya ne wangan ga duka, bai da wani asali sam a cikin addini, bid'a ne. Na'am.
47.
Bid'a ta 47.
اعتقاد بعضهم أن الجنازة.
Na'am.
إذا كانت صالحة.
Na'am.
خف ثقلها.
Na'am.
على حامليها وأسرعت.
To, wan kuma wani bid'a ne na wani itikadi, wani abin da mutane suka believe ko ba haka nan ba. I'tiqadu ba'dihim, wadansu suna da wani akida cewa annal janazata idza kanat saliha, wai gawan nan inde na kirki ne, wai gawan inde na kirki ne, khaffa thiqaluha, wai she nauyinsa yayi sauki sauki. Wai da mutum kirki ne bai da nauyi, da kun doki no, khaffa thiqaluha ala hamiliha, masu dokan na su doke shi light, ba wani nauyi. Wa asra'at, wai shi a ga kuma ana tafiya da shi sauri sauri za shi, don tun dama yana so ya bar muku duniya ya je ya enjoy, shi yasa ma bai da nauyi kun wuce da shi. Wai sun believe kuma haka nan, tankan wanda shi ya rasu yana da nauyi duka, tankan mugun mutum kenan ko da wani ake judge. A'a, wanga itikadi ba daidai ba ne. Bid'a ne. Na'am.
48.
Bid'a ta 48.
إخراج الصدقة مع الجنازة.
To, wai wasu kuma ko ba yaushe aka samu rasuwa a wurinsu, ya kamaci su yanka ma kansu wani sadakokin da za su yi.
Tankan ya kamaci an samu rasuwa duka a tattara wani sadaka a yi. Sadaka wani ibada ne daban, ba lalle sai an samu rasuwa ba, kuma ba lalle sai ranar rasuwa ba. Amma waɗansu ranar duka an samu rasuwa, to ya kamaci a ba da wani sadaka tare da wannan janazan nan. Yin wannan nan bidi'a ne, bai da asali cikin addini. Na'am.
ومنه إسقاء العرقسوس.
Na'am.
وليمون ونحوه.
Aiwa, wai kaman waɗansu na nan da an samu, ya sunan shi, rasuwa gidansu, she su yi wani abin sha. Shi abin da ake kira arkasos, wani, ya sunan shi, abin sha ne ana yin shi ƙasashen Larabawa. She a doki lemun yami a sa cikin, a yi shi dai kaman drink, mutane su sha. Da an riga an samu duka gawa duka, inda duka za a yi makoki, she a yi wannan wai mutane su sha, ya zama wani sadaka kenan. Yin wanga abu bai da wani asali cikin musulunci sam. Na.
49.
Bidi'a ta 49.
التزام البدع في حمل الجنازة باليمين.
To, wasu sun mai da kansu dole dole in za a doki gawa, dole a fara doka da hannun dama. Shi sa mutum ma ya mantuwa ma zai doka, fara da hannun dama. Wannan abin wai ya zama dole nan bai da asali, bai da hadisi, bai da aya, ba wani abu kai kamar dole dole za a doke shi dole sai dai da hannun dama, ba haka ba ne. In ya dace kamar ka tuna za ka yi wani aikin kirki ka doki hannun dama, na'am, amma kada mai da shi dole. Mutum ya manto zai ba farawa sai dai da dama za a fara, a'a, ba haka abin yake ba. Shi sa wanda ke masawa wai dole dole in za a doki gawa sai dai da dama, ya kawo bidi'a. Na'am, wanga za mu saya da shi, shine na 50. Me malam ya ce?
50.
Na'am.
حمل الجنازة 10 خطوات من كل جانب.
Na'am.
من جوانبها الأربعة.
Na'am. Wasu suna dokan, ya sunan shi, gawa, ana tafiya da shi ne 10 steps kowane, ya sunan shi, huskanta guda hudun duka za ta yi da, yani gawa, sha ta yi gaba 10 step, a komo baya 10 step, a ta ta dama 10 steps, a komo ta hagu 10 steps, sa'annan yanzu a wuce. Me ke kawo irin wan? Suna da wani itikadi ne kan wani, ya sunan shi, magana da wanda suke magana wai kowane gawa ne da za a ta da shi za a rake sa, an yi taki guda guda 40 ko fiye da 40, Allah ya yafe musu zunuban shi. Wanga karya ne, bai da asali. To wannan ne suka doka, to dai haka nan ne, to ai step gaba 10, baya 10, dama 10, yani hagu 10, yanzu a wuce da shi an samu more than 40, shi Allah ya yafe mai. Wanga bai da asali, bid'a ne, ba wani ya son shi dalili kai a cikin yani littafin Allah ko hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nan za mu saya karatunmu a yau. Ubangiji jalla wa ala ya karba mana, Allah jalla wa ala ya kai mu kuma sabon mako. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. To. To. Tambaya shine, wai ya dace a kira Allah Ar-Rashid? In kuma haka ne, ya yiwu a sa ma mutum Abdul Rashid ko dai a'a? Ma'anan Ar-Rashid shine wanda shi ke nuna shiriya, shi ke nuna shiriya. Kuma ba wanda ke nuna shiriya shi dai Allah. Amma wannan sunan ba shi nan cikin sunannakin Allah 99 waɗanda aka same su daga ayoyi da kuma hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba shi nan ciki. To inda, ya sunan shi, malumma suka yi sa, tun da ba shi ciki, an ce ma mutum Abdu Ar-Rashid ko dai a'a, ba ce ma mutum Abdu Ar-Rashid?
Shi yasa wasu malama suka ce a'a, tunda ba shi nan cikin waɗannan sunannakin, in za a samu mutum ba batun Abdu kuma ba, shi a kira shi Rashid. Domin a Larabce ana iya kira mutum haka nan, kamar yadda abin ya zo cikin aya, "Innaka antal alimu ar-rashid." Ya yi a kira mutum Rashid ba da Abdu ba, tunda ba shi nan cikin, ya sunan shi, sunannakin Allah, yani 99 nan. Amma in wani aka sa mishi Abdul Rashid kan cewa ana nufi da wanga Ar-Rashid wanda shine ke rike da shiriya na, ba kaman sau domin ya zama ya sunan cikin Asma'illahul Husna ba, ba mai mutum mai shin nan ya zama kuskure. Amma ba shi nan cikin sunnakin Allah da suka zama 99 names nan. Allah ya sa mun gane. Na biyu shine ne, ban san sihan wanga hadisi ba, ban san sihan shi ba, amma an samu lokutan da mutane ba su samu su yi tawafi ba. Corona ma ya zo, ba samu yi tawafi ba, shi yasa shi kenan kiyama ya tashi? A'a. Allah ya sa mun gane.
Mace ne ta yi aure. Sai bayan zama da miji, sai ta gane kamar mijin nan mai luwati. Mene hukunci kan shi kan wannan aure, game da aure? Ko mata, namiji ne aure mata, sai dace wasu cikinsu lesbians. Mene hukunci musulunci kan wannan?
To, mace ne ta yi aure, sai bayan auren shi ta gane kamar mijinta duk da cewa ya aure ta, amma yana cikin aikin banza kuma na liwati. Isa yanzu yaya hukuncin wanga aure? Na farko, ya kamaci ta yi mai wa'azi sosai, ya daina wannan abin da sauri-sauri, ya bari. Bayan ta yi mai wa'azi, in dai har wa yau tana gan kaman bai bari ba, to ta nemi a cikin familinsa waɗanda za su yi mai magana ya fita cikin wannan laifin nan da sauri. In har wa yau bai bari ba, ta iya ta saya kan wannan, ta nemi, ya sunan shi, a wanga, a ba ta aure. Tana iya ta saya kan wannan a ba ta auren, saboda mutumin da ke aiki na dauda kuma an yi mai magana bai daina ba. Allah ya sa mun gane. Haka nan ne in mace ne su suke tare da wannan hali, su kuma magana za a yi musu, a yi musu wa'azi su bar wannan, ya sunan shi, haraka da suke ciki. In kuma an gane kamar a'a, ga yanda suke yi tare da wance ne, sai a nisantar da su ga barin wannan, ya sunan shi, mace, kar ta shigo gidan ma, balle ma irin wannan abin ya faru. Yadda ya kamaci kenan. Allah ya sa mun gane. Na Ali, kaman kayi kwan biyu ba kai tambaya ba, yau dai ka yi. Na'am. Oh. Juma'a ko? Na farko, wani abu wai minute of silence, wai mutum ya bar duniya, za a yi menene, za a nuna cewa an tuna da shi ko an ba shi girma wani wuri, sha ce a yi silent 1 minute kan rayin wani. Mun karanta shi cikin, bai da asali sam, ba addini ba ne. Ka wuri, to da kai silent 1 minute na shi a me kara mishi? Kai silent 1 minute, shi me kara mishi? Wai a sai 1 minute of silence. Shi wanda ya mutu na silence ka 1 minute me kara mai? Nothing. Bai da asali sam a cikin addini sam. Asali an doko wurin kawure ne kawai ake aiki da shi.
Sa'annan ni da ke son karantawa ba kamar ina bai da wani, ba kamar ina son karanta shi ne. Watakila so da yawa na ga kamar hutuba na yayi tsawo, ban son kuma doko wani, ya sunan shi, sura kuma da zai kara jan mutane. Wanda ke zuwa mini kenan, watakila shin buga wannan na gaba daya saboda abin ya muku sauki. Kada zo na yi wannan kuma je doko hal ata alal insan, ka gan ya kanan kuma lokacin da maimakon ku ji dadin sallah, saki za ku yi, mutumin gama bai san kamar ya tun jima ba. Allah ya sa mun gane. Ni dai ke son karantawa haka. Na'am.
Sannan shi babansu na yana da dangi kamar yayanni ko kanne cikin gado, sannan suna cin wani ko ba su
To, Allah ya sa mun dace. So da yawa batun gado ba mu so muna ba da fatawan shi gaba daya ba, saboda akwai, ya sunan shi, technicalities da yawa kan batun gado da fatawa kawai bai sa mutum ka fahimci abin duka. Shi sa kyawun shi ne a zo wurin malumma a ce, a ga wani abin da ya faru, ga yanda yake, ga yanda yake. Malumma sun duba yaya yanayin abin, sai a san yadda za a tafiyar da wannan al'amari. Shi ya fi dacewa. Amma mutum duka in ya bar duniya sai yana da yara, kasancewan shi yana da yara kawai red flag ne ma sauran family nan, banda matan shi da uwa da uba. Mu ji magana ga da kyau. Komin arzikin da ya tara, kasancewa yana da yara kawai red flag ne ma sauran family nan, banda matan shi da uwa da uba. Su ne bai zama musu red flag, don su ko yaya ya juya su sun ci wani abu. Ko yaya abin ya juya, umman ya ci wani, baban ya ci wani, matan ta ci wani. Wannan ko yaya aka juya abin, yana da yaro, bai da yaro, umman nan yana da yaro, bai da yaro, ya yi aure, bai yi aure ba, umman shi ta ci wani, baban ya ci, inda suna cikin rai lokacin da ya rasu. Hakan ne matan shi. Amma banda su, sauran familin duka, in mai shi na da yaro ko yara, first red flag kenan, kaman ma'anan shi kaman an kusa ba ku red card. In yaran nan mata ne zalla, ba namiji ciki, to sauran familin nan suna da hope kadan kadan. Yaya da kani da menene menene nan. In yaran mata ne zalla ba namiji ciki, suna da wani hope kadan, kamar ya yi wani kanzo ya zo wurin su. Amma cikin yaran nan in akwai namiji guda, magana ya kare. Shi yaran su yi muku sadaka, su yi muku alheri, kuma Allah wai su yi muku alheri. Allah wai su yi muku alkhairi. Shi yasa Allah ya ce, "Wa idza hadara alqismata ulul qurba, wa idza hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu." Allah ya ce in an zo wurin raba wannan, wasu suna da dangantaka da shi mamacin, sun zo wurin, ko kuwa dama mamacin na da waɗansu marayun da yake duban su lokacin da yake cikin rai, amma yanzu ba shi nan, kuma su marayun nan ba shi ya haife su ba, ba masu cin gadon shi bane. Yanzu sun rasa iyayensu da suka haife su, yanzu wanda kuma ke duban su kuma shi ma ba shi nan. To abin da mai shi barin nan, wai ku yi wani alheri ma waɗannan marayu. Haka nan na akwai waɗansu talakawa, dama da mutumin nan ke duniya, shi ne ke yi musu waɗansu abubuwa kadan kadan, yau ba shi nan. An zo wurin raba gadon shi nan, suna wurin a samu wani abu a yi mai, aha. Wannan lokacin nan ana muku alheri ne o. In kuka samu yara masu taurin kai suka ce ba su alheri ne, ba ku daure su, suna muku alheri ne. In dai cikin yaran nan akwai namiji guda, family duka kowa ya ce samu wuri ya kwanta. Wani yaya, wani kani, kaka sa kwadayi kuma, balle ka sa kanka trouble. Don baka samun komai ciki, tunda akwai namiji cikin yara.
Ko guda ne ya kare yadda abin yake kenan. Amma sauran yaya za a yi yaron da ya sunan shi an zo da shi ne, wai ana suspect ne, duka na shi an tambaya, domin musulunci ba kowane suspect yake aiki da shi ba. Shi an zo a duba na sa na gane ya za a yi da mutum gadon nan. Allah ya sa mun gane. Na'am. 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 To, mutum ne yana cikin armed forces ko the police service ko immigration. Waɗanganga duka suna da yadda in su gudansu ya mutu ake yi, yadda suke yi kenan. Sun zo a buga wani 20 nawa ma ne? Gun salute. Sa'an nan balle ma mai shi zama babba ne, shi an yi wannan. Sa'an nan yanzu a zo kuma sun zo wurin nan da flagunsu da menene menene, wannan yaya za a yi? Wannan nan hanyar shi daban. Domin me? Domin shi yana cikin wani aiki ne. Wannan aikin nan, in dai da garin da akwai musulunci correct ne, da wannan duka ba a yi. Amma cikin garinmu nan ba haka ne mu musuluncinmu yake ba. Shi sa kuma wannan nan bai hanawa ku ku yi abin da za ku yi. Sun zo za su buga bindiga, su buga bindigansu, su ba ku gawan, ku ku je ku bisa shi bisawan musulunci. Duka duka kenan. Ba wani gardama ciki, ya kare. Allah ya sa mun gane. Jama'a, nan ga za mu tsaya da karatunmu. Nasir, akwai tambaya ne? A'a, yi hankuri tukunna.
Tambaya na ne kan batun gawan nan, ai mamaci za a kai shi abin da makabarci. Na ga wasu ana saye kamar ana zuba masa turare, ana saye daban-daban da yawa, sha faffashe ana ta zubawa. Wannan kuma ya abin yake?
A cikin bidi'o'i da aka kawo kenan, shine batun a doki tulare ma har a tai da shi cikin makabarta, a kai cikin kabari, an sa gawa an kare, yanzu ma ake ta wai a kawo shovel za a buɗe da shi kan tularen, cikin ramin nan ma ana, ya sunan shi, ana sa tulare, bai da asali sam, bidi'a ne. Sa ma gawa tulare duka gida ne. Sa ma gawa tulare duka gida ne. An yi mai wanka, inda za a sa tulare an sa an kare, an sa cikin, ya sunan shi, likafani, an daure, an sa wani tulare kan likafani ya kare. Ba zuwa cikin kabari, ana kuma cikin kabarin kuma ana rike da gawa kuma ana sawa. Yanzu ne wani ke ta cire tulare hannun dama, tulare hannun hagu, ya kasa ma budewa, wai a kawo shovel, ya sunan shi, na kabarin, yanzu ya kare abin nan, wai menene menene, duka bai da asali. In kana so ka sa ma gawanka tulare da kayi mai wanka tun daga gida, sa tularen, a sa mai likafani, a yi ya sunan shi abin da za a yi. Da an riga an doko shi, ba batun wani yanzu za a je a nemo wani tulare kuma za a sa shi cikin rami. Bai da wannan. Wannan abin duka yana cikin bidi'o'in da mutane suka kirkiro, bai da asali. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. Har wa yau muna cikin kara tunasar ma jama'a babban wa'azi da muke da shi, national da'awar mu wanga wata. Yau Lahadi ko? To, Juma'a da ke zuwa ban da shi, na biyun shi za mu fara insha Allah. Muna da manya-manyan baki da za a fito kowane anguwa West Africa nan duka insha Allahu, manya-manyan maluma sun zo. Maluma daga Nigeria, maluma daga Benin, maluma daga Togo, maluman Ghana nan, Burkina Faso, Niger, Mali. Domin yan Mali ma sun aiko suka ce suna zuwa. Mali, ya sunan shi, Cote d'Ivoire, su duka insha Allah sun zo wanga, ya sunan shi, manya-manyan maluman sun zo wanga taro. Mu kuwa yan Madina Zango nan mu ne masu daɗin kai, don mu ne Allah ya sa Masu tarbon wayanga manya-manyan baki duka baki ɗaya. Muna rokan Allah, Allah ya kai mu wurin. Shi sa har wa yau muna nan muna nema a wurin jama'a, duk abin taimakon da Allah ya ba kowa, kai da zaka taimake mu da kuɗi a tarbi baki da shi, zaka taimake mu da wani abinci ne, zaka taimake mu da ya sunan shi wurin kwana ne, duk abin da mutum ka san zaka taimaka mana da shi, a yi a tarbi bakin da shi, yani an yi marhaba da shi. Kuma Allah jalla wa ala muke roka ya saka ma kowa da alkhairi. Allah jalla wa ala ya kai mu wurin, wa Allah ya sa kuma a yi da mu kuma a soma lafiya a kare lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Sallu alal karim.